Ina tare da mai girma Distinguished Senator Bukar Abba Ibrahim, kazalika kuma tsohon gwamnan jihar Yobe a Arewa maso gabashin Najeriya, wanda har ila yau kuma akwai wani mukami da ya karɓa kafin zaɓen 2019, shine na kakan siyasar jihar Yobe. Distinguished Senator Bukar Abba Ibrahim, me za ka faɗa ne kan jihar Yobe a halin yanzu da yadda gwamnati take tafiya bayan ka bar mulki?
A bayan ma bar mulki, abubuwan ba su tafi yadda ya kamata ba. Kama yanzu alhamdulillah mun samu gwamnan da yana kula da mutane sosai, gwamnan da ya iya mulki sosai, gwamnan da yana biyayya duk manyan mutane. Yanzu alhamdulillah abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Gwamna Mai Mala kenan, Mai Mala Buni, yana gyaran sosai, yana aiki sosai. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce illa godiya ga Allah, godiya ga shi Mai Mala.
Distinguished Senator Bukar Abba Ibrahim, me za ka ce? Domin gabanin zaɓen 2019 an yi wani zama inda ka koma gefe ka zama kakan siyasar jihar Yobe. Ya lamarin kaka da ɗansa da jikansa ke tafiya ne a halin yanzu a jihar?
To, yana nan a matsayina na kakan jam'iyyar APC a jihar Yobe, amma har yanzu ban bar siyasa ba. Na ƙoƙarin yadda za mu samu ci gaba a harkokin siyasa, harkokin matsayi da ake babba mutane, ake zaɓen mutane. Insha Allahu ni ma na ciki a wannan shekara 2 ko kasa da 2 masu zuwa. Alhamdulillah, ba wani abin da zai hana ni shiga siyasa. Dama ni na bari, na barwa Ibrahim Gaidam, na ɗauka zai wani abin kirki. To unfortunately bai yi komai ba, ya zo ya bari. So zan sake koma matsayina na da insha Allah.
Wato wannan dai Alhaji Bukar Abba Ibrahim ya nuna watakila za ka sake koma harkar takara kenan.
Insha Allah.
Mun yi tattauna da Alhaji Adamu Bura, wanda yake yi wa kansa kirari da shine sarkin yaƙin ka a harkokin siyasa. Ya ce mini ba ka yi ritaya ba. Mu ko labarun da muke ji, ai Bukar Abba Ibrahim ya ma yi ritaya ai.
A'a, ban yi ritaya ba. Ban yi ritaya ba sam. Sai siyasa ba a ritayin da siyasa. Siyasa once ka shiga, ka shiga kenan. Ko ka bari, mutane ba za su ɗauka ka bari ba. Za ka ci gaba da samun irin abubuwan da mutane suke nema ta hanyoyi kala-kala, ta ko wani gwamnati ko ta fannin aljihunka ko na abokaninka da abokan arziki da political supporters naka. Kowa yana ciki, ba wanda za a bar shi a ciki insha Allah. Ba a ritaya siyasa.
Alhaji Bukar Abba Ibrahim, me kaso da wanda ya hau kan kujerarka ta sanata, wato shi Ibrahim Gaidam, yayi ne da zai sa ka gamsu ka koma gefe ka ci gaba da ba da shawarwari?
Eh, na ɗauka zai yi irin abubuwan da muka yi a da, zai ci gaba da yinsa. Wannan abubuwan kuma ba komai ba ne. Maganan a tsaya gadan-gadan a yi aikin education, ilimi, health, lafiya, da dai sauran abubuwa da ba za a rasa gwamnati ba da yawa. Ina ɗauka zai yi wani abin kirki a gaskiya fi sabilillahi, ina magana tsakanin da Allah. Ibrahim Gaidam bai birge ni ba, bai yi abin da za a zo a ce an yi wani abin kirki.
In haka ne, kakan siyasar jihar Yobe, menene bambancin shi ɗanka Bukar kenan? To shi yana da bambanci ne da jikanka Mai Mala Buni?
Akwai bambanci sosai. Mai Mala Buni lokaci ɗan kalilan nan da ya zauna ya yi abubuwa na a zo a gani. Mutane suna yaba mar sosai.
Ibrahim Gaidam kuwa lokacin sa ma fi sabilillahi mutane ba su yaba masa, har ya zo ya bari.
Na'am. Alhaji Bukar Abba Ibrahim, me kake so tunda Allah ya baka dama, kusan gwamna da kai ya kai kusan sau uku? Kana ɗaya daga, ina jin banda watakila gwamna Abdullahi Adamu, ba mai tarihi irin naka. Yaya rayuwar mutum take kasancewa ne bayan ya yi wannan irin aikin? Ana cewa wasu 'yan siyasa sai bayan sun sauka daga kan kujera sai su hango abubuwa da yawa waɗanda ba su yi ba. Kai ka samu irin wannan?
A gaskiya ban samu irin wannan ba. Ni alhamdulillah Allah ya taimake ni, duk abubuwan da na yi niyan yi a lokacin da nake kujeran gwamna na yi su. Duk abubuwan da na so in yi lokacin da nake Senate shekara 12 na yi su. Yanzu kawai ci gaba da za a yi da abubuwan da aka bari daga inda aka bari. Saboda bayan na barin ban ji daɗin abubuwan da wanda ya karɓa daga wuri na ya yi ba. Sai yanzu Mai Mala Allah ya kawo shi, ana iya ƙoƙarinsa, ana yaba mar sosai, ni kuma ina yaba masa. Za mu haɗa hannu insha Allah mu yi abubuwan kirki wanda ba za a taɓa manta da mu ba har abada.
Gwamna Bukar Abba Ibrahim, tsohon gwamnan jihar Yobe, yi mana magana. Na san kana da jama'a a jihar Yobe nan sosai. Ya kake ci gaba da hulɗa da al'umma ne?
A'a, kamar yadda nake a da, ka san dama can kamun zama gwamna ma ina hulɗa da jama'a a Yobe, don na yi kwamishina a Yobe tukuna kamun in zo zama gwamna. Saboda haka yadda nake a da haka nake cin gaba, haka kuma zan ci gaba insha Allah.
An ba da labarin mutane suna iya ganinka, suna zuwa gidanka, ana iya ma kana tafiya mota in ka ga wani ma ka tsaya ka yi magana da shi. Shin har yanzu haka kake?
Eh to, in mutum ya nemi neman ya nemi izinin in tsaya mu yi magana da shi, zan tsaya yi magana da shi. Ai mutane ne suka mayar da ni gwamna. Duk wani abin da nake yi mutane ne suka sani, inda ba su sani ba babu maganan gwamna Bukar Abba Ibrahim. To alhamdulillah na sha yin wannan kuma a kan hanya cikin Damaturu musamman mutane sun sha riƙe ni hanya akan hanya su tambaye ni wasu abubuwa, ba da amsa an wuce. Ba wani abu a ciki. Muna jama'a ne gaba ɗaya, duk abin da muke na jama'a ne, tunda su suka ɗauke mu, su suka samu inda muke, dole mu saurare su.
A kusa da ƙarshe, me ra'ayinka kan gwamnatin Buhari da za ta gama mulki a shekara ta 2023 in Allah ya kai mu, inda lalle ne dole a nemi kuma wani wanda zai gaji wannan gwamnatin inda rai?
To Buhari dai ya yi iya ƙoƙarinsa. Ni a kullum ina yaba President Buhari. A lokacin da ya zo ya ɗauki ya karɓi mulki, kasan gaskiya yana cikin wani yanayi na asha. To ya zo ya yi aiki sosai, ya gyara. Yanzu ana maganan ci gaba ne, kuma haka za a ci gaba da abubuwan da aka yi na da saboda a kara kyawun abubuwan da aka yi.
Akwai lokacin da na halarci wani taro da daɗewa ne, amma a Borno aka yi taron, ana tuntuɓa wajajen 2007 ne kafin Obasanjo ya sauka daga mulki, inda aka kawo maganan tazarce ɗin nan. Akwai wasu matakai da ka goyi baya lokacin na ganin a zauna lafiya. Wasu sun ce fitinan Najeriya tun wancan lokacin ta samo asali, rashin zarcewar Obasanjo ɗin nan.
Kai, fitinar Najeriya tun da Allah ya yi Najeriya bai taɓa rabuwa da fitina ba. Sai dai kawai alhamdulillah abubuwan suna raguwa. Don a ƙasar nan kowa ya sani har an zo an yi yaƙin basasa na shekara 3. To ba wani fitinan da ya fi yaki. An yi kashe-kashe mutane fiye da miliyan 1, an kashe mutane ba iyaka. To ba fitinan da ya fi wannan. Shi ma Najeriya ta haye, yanzu muna inda muke. Ko da yake har yanzu wasu mutane suna magana a rabu, a rabu. Ni ban san an rabu ya za a yi ba. Domin kuwa Najeriya ƙasa ne na kabilu da yawa.
Na regions da yawa, muna da zone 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 guda shida. Wane irin rabuwa za a yi? Yaraba ba sa shiri da Nyamurai, Nyamurai ba sa shiri da mutanen South South, mutanen South South ba sa shiri da Yaraba. To, in ba bar su yadda suke a yanzu nan ba, in an ce za a rabu kashi biyu, su suwa da wa za su tafi ɗaya, ko kuma suwa da wa za a bari? Saboda haka fitina ne ko ta wani hanya, amma ya fi sauƙi a ci gaba haka ɗin yadda muke yanzu. Ƙasar Najeriya ƙasa ɗaya, indivisible turawa suke cewa, ba wanda zai raba Najeriya insha Allah.
Wato abin da na tuna, akwai abubuwan da dama, duk da iya ƙoƙari da ka bayyana cewa ka samu damar yin abubuwa da duka kai. Mun ka taɓa cewa akwai matsaloli da suke faruwa, misali lokacin ku jihar Yobe jam'iyya ce ta adawa, ba ta daidai da gwamnatin tarayya a lokacin da ke mulkin nan. Su suna PDP, ko kuna yin jam'iyyar APC. Nuna lalle an yi maka abubuwa da yawa waɗanda dalilin sharrin gwamnatin Obasanjo sun hana ka wasu ayyuka da yawa.
A'a, ka san abun daki-daki ne. Akwai harkan federal government, akwai na state, akwai na local governments. To, abubuwa na local governments da na state, babu wani wanda zai hana ka yin abubuwan da kake so ka yi na alheri. To, amma na federal, gaskiya ne, ba kwa siyasa ɗaya da wanda suke tsakiya, wanda suke mulkin a kasan gaba ɗaya, federal level kenan. Ba za ka samu abubuwa da yawa irin yadda waɗanda suke tare da su za su samu ba. To, wannan kuma dama mun sani, mun yadda, mun karɓa. Amma dai alhamdulillah, Obasanjo ma ya mana ƙoƙari insha Allah. Ba wai bai yi komai ba ne, shi ma ya yi.
Kafin mu zo maganar mu ta ƙarshe, dan na san Bukar Abba Ibrahim kai wani irin mutum ne wanda yan ma tambaya kowace tana da amsar, kuma ba mamaki duk abin da kake faɗa da bakinka haka yake har a cikin zuciyarka.
Insha Allah.
To, mene ra'ayinka? An fara kawo wani tsari na siyasa yanzu da ake cewa ba a so a yi riƙe maganan karɓa karɓa ɗin nan, wato ma'ana zaɓen 2023 a duba cancanta kawai, kar a ce 'yan kudu ne wannan karon suka yi ko 'yan arewa ne suka yi, a ce a koma nan ko a koma can. Me ra'ayinka kan wannan?
Eh, a gaskiya har yanzu ba mu kai matsayin da za mu ce a bar komai da komai ba tare da shirye-shirye ba. A shirya, amma da lokacin da ake shirya a sa adalci a ciki, domin kuwa kowa ya san irin kabilun da muke da shi. Muna da Hausa Fulani, su suka fi yawa, Yarabawa a bayansu, Nyamurai a bayansu, sauran ƙananan kabilu suna nan da yawa. A zauna a yi nazari sosai kafin a yi abubuwa, kar ya zamana abu ne wanda ana a gefe ɗaya kawai, sauran gefe ba sa samun komai. To, wannan shi zai kawo zaman fitina, ba zai kawo zaman lafiya ba sam sam sam. Saboda haka a bar shirye-shiryen kamar yadda suke. Akwai inda ya kamata a yi gyara, a yi gyaran. Gyara ba ya karewa a kullum insha Allah.
Bari mu rufe da wannan, don za a yi mamaki a ce an gamu da babban mutum musamman daga arewa maso gabas ba a yi masa maganan tsaro ba. Tsaron da a arewa maso gabas ya tsaya, ba mu da zaman lafiya a wannan yankin, amma yanzu ya shigo arewa maso yamma, ana samun masu satar mutane, ana samun 'yan ta'adda da za su je gari gaba ɗaya su kashe mutane ma gaba ɗaya. Shin Alhaji Bukar Abba Ibrahim, abubuwan da ka sani, shin akwai hanyar da za a bi a shawo kan wannan matsala ta rashin tsaro?
Matsalar rashin tsaro dai a gaskiya, komin nisa, kowane shekaru muke da shi, hanyar shine a yi adalci, a tabbata ko ina sun samu rabonsu, ko ina sun samu ci gaba, ko ina sun samu biyan bukatunsu. In once ana samun irin wannan, za a samu zaman lafiya. Zaman lafiya ba abu ne wanda kawai don kana so ya faru ba, a'a, dole za ka tashi kai aiki akan a zauna lafiya a kullum kuma a samu ci gaba a kullum. To, saboda haka wannan abu ne wanda duk jama'ar Najeriya, mutanen Najeriya gaba ɗaya sai sun nazari da shi, an yi aiki saboda a samu zaman lafiya. Kowa, kowane adult Ya san hanyar da za a samu zaman lafiya, sai dai ki ko son kai ko saboda wasu dalilai nasu na kansu, amma ba na jama'a ba.
Ƙarshe baki ɗaya, duk wanda ya shiga Damaturu, Alhaji Bukar Abba Ibrahim, zai ga wani gagarumin masallaci wanda kusan shine lamba ta farko da mutum zai iya tunawa da ita, kuma a zamanin ka aka yi wannan masallacin. Shin idan ka shiga Damaturu ka kalli wannan masallacin, a kake ji a ranka?
Ina jin daɗi wallahi. Kowane lokaci na je can, ina Damaturu a kullum ina sallan Juma'a a cikin wannan masallacin, kuma ina jin daɗi cewa a lokaci na an yi irin wannan gagarumar masallaci wanda ina ji arewa maso gabas gaba ɗaya ba irinsa, arewa maso gabas har da arewa maso yamma ma ba irinsa. To alhamdulillah, na gode wa Allah. Kuma wannan ba da kuɗin gwamnati aka yi ba, jama'a ne suka fidda taro da kobansu, suka tattara miliyoyi aka gina wannan masallacin. To alhamdulillah, ina jin daɗi a kowane lokaci na ga masallacin nan.
Watakila zan ce ƙarshe gaba ɗaya, me saƙonka na rufewa ga sauran magoya bayanka da duk jama'a da suke sha'awan su ji kana magana?
Eh, abin da zan faɗa jama'a shine ana nan ana cewa Bukar Abba ya ritaya daga siyasa, cewa na bar siyasa. To bari in tabbatarwa magoyan baya na gaba ɗaya wanda suke Yobe da wajen Yobe cewa ni ban yi ritaya ba, amma abin da zan nema in tsaya sai lokacin yayi, 2023 ko yawa, sai lokacin yayi sha Allahu zan faɗa mutane abin da nake nema. Yanzu it's too early, bari mu bar wanda suke mulki su ci gaba da mulkin su, kar mu fara disturbing nasu tun daga yanzu. Akwai lokaci har yanzu insha Allah.
Alhamdulillah. Mai girma Distinguished Senator Bukar Abba Ibrahim, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode. Thank you very much.
Masu kallo, wannan tattauna ta musamman da Alhaji Bukar Abba Ibrahim a nan Abuja muka yi, kuma in Allah da sai wani lokaci in wasu abubuwa sun taso za mu sake zantawa da shi.
To alhamdulillah. Assalamu.